Malamai da suke cewa sai an kwana da ku, sai kun yi zindir, sai kun ba da mani ɗin ku tukunna za a muku, malamin sai ya kwanta da ku, ya yi amfani da ku, za a yi manin ki sau uku tukunna a haɗa miki maganin da kike nema.
Ƙawata, na ce bari miki voice, na tashi a cikin mutane ne. Kamar yanzu za ki tura min hotonki ɗaya da 2000 kuɗin istihara. Idan na tura mishi ya yi istihara ya gani, idan aka yi accepting naki zai faɗa min. Kin ga mun cika mu uku, ni da ke da wata ƙawata Aisha. So yanzu mun cika ukun nan, sai in faɗa, sai ya ce mun cika ukun nan, za mu kama gida na haya ko na one month ne a nan Maiduguri. Ya ce zai zo ya mana aiki a nan Maiduguri. In muka kama gidan zai zo. Idan ya zo, kamar yanzu idan ni zan fara, zan jera kwana 3 zan na zuwa yayi sex da ni. Idan yayi sex da ni, sperm da yake sperm ɗin da sperm ɗin zai yi aiki. Kin ga nawa kwana 3, naki kwana 3, na Aisha kwana 3, kwana 9 ba. Sannan idan aka gama ɗin zai buƙaci kuɗi a wurinmu. Zai ce wani kalan kuɗi muke so. Idan 'yan dubu ɗaya, idan 'yan dubu dubu muke so, sai mu bashi 1,000 ƙwaya ɗaya. Kin gane? In ma 'yan 500 ne, sai mu bashi 500 ƙwaya ɗaya. Ki ma ɗaya, ni ma ɗaya, Aisha ma ɗaya. Idan muka bashi ɗaya ɗin, to da ɗayan nan zai yi aiki, sai ya aje mana kuɗin da yawa. A cikin ɗakin zai ajiye kuɗin, a ɗakin za mu je mu ɗauka. Bari in tura miki examples na kuɗin ki gani. Wasu suna so in dollars, ana ba su in dollars. Wasu in irin 100,000, wasu 'yan 1,000, wasu 'yan 500. Kai ko 'yan naira biyar biyar kike so za a baki. Kuma wallahi kuɗin gaskiya kuɗin ba kaɗan ba ne. Da yadda ya faɗa min da ya yi istihara, ni nawa ma ya ga wannan alheri sosai ya ce. Ni nawa ya ga alheri sosai, na Aisha ɗin ma ya ga alheri sosai, amma nawa ya fi na Aisha ɗin ma. So ya ce mu nemi mutum ɗaya. Ni kuma har ga Allah na ga ke ne ya kamata in faɗa miki, saboda duk yadda aka yi na kusa da kai kan na kusa da kai ne. Idan ka ɗauki alheri za ka kai wanda kake so ne. Shi yasa ma ƙawata na miki magana.
To, assalamu alaikum jama'a, kamar da kusan suna na Cizo. Ina so da Allah wani bidiyo ne nake so ku kalla tun daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshe, saboda ba ni kaɗai ya kamata in kalli wannan bidiyon ba, saboda ya kamata wasu masu kalla, musamman mata, mata masu bibiyar bokaye, masu bibiyar malamai da suke cewa sai an kwana da ku, sai kun yi zindir, sai kun ba da mani ɗin ku tukunna za a muku, malamin sai ya kwanta da ku, ya yi amfani da ku, za a yi manin ki sau uku tukunna a haɗa miki maganin da kike nema. Me yasa ba za ku je ku mika buƙatar ku Allah subhanahu wataala ba? Tashi da daddare ki sallah raka'a huɗu, ki roki Ubangiji abin da kike so. So dan Allah duk wanda ya yi bidiyon nan ka tura shi gun wasu domin zai zama faɗakarwa. Yawwa, da yawa mata ana yaudarar su, wasu malamai, wasu ma ba malamai ba ne ba, wasu ba malamai ba ne ba, malam malin ne. Yawwa, sai su yi amfani su ce ai za a kwanta da ke, za ki ba da kaza, ke kuma yake tunanin da gaske ne. Ai aikin shi yana yi. Mata ku ankare, mata ku haƙura da neman duniyar nan, ku tsaya a matsayin ku da Allah ya halicce ku. Idan ba ku ji ba, to fa an ce idan mutum bai share masallaci ba ya yi ta kasuwa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan bidiyon da na ji gabana ya faɗi har da kai.
Ya sade ki. Yanzu karuwanci fa a gidan iyaye ake yin sa, a gida ake karuwanci. Kuma ki gaya mun me za a haifar? Ya zo ya miki wayo, ya ce, in ji wani malami yana cewa mazinaciya jakar gayu. Ya zo ya miki wayo, ya ce miki, "You have never shown me you love me." He's anticipating wani mugu sai ya biya sadakin ki tukunna. Idan ya biya sadakin ki, yana anticipating ki masa kiss, ki masa hug, daga nan ya ja ki lungun daki. Kwana 2 zaki neme shi da sadakin da kuɗin auren, ya bar miki ya gudu. Labarin da nake so in bayar a Katsina, reference to this, abin da ya faru shine ya zo neman ta. Ko da ya ce miki wasa yake yi, yayi ne ya gwada ki, wallahi ba gwada ba ne, da gaske yake yi. Idan bai same ki ba, dama halinsa ne, zai samu wata. Allah subhanahu wataala ya ce la taqrabu zina, kada ku kusance zina. Shi kuma ya ce da zina zai gwada ki. That means ya saba wa Allah subhanahu wataala. Me ya faru? Wannan mutumin da ya je neman yarinyar nan sai ne mai zina da ita. Sai ta ce masa ita ba yar iska ba ne, ta zage shi. Da ya koma sai canza babbar riga. Sai ya ce mata ai dama ya ji labarin ta kamila ne, ya zo ya gwada ta ne. Kun san matansa nawa? Matansa huɗu.
Matansa huɗu, ya kawo sadakinta naira 250,000, ya kawo akwatunan aure guda shida, aka daura masa aure. Sai ya ce za su je honeymoon. Ashe a gidan shi da iyalinsa ya yi sallama zai tafi Turai. Ya ɗauke ta ya kai ta hotel, suka yi 2 weeks a hotel. Bayan sun yi 2 weeks a hotel, sai ya zo a lokacin sai ya ajiye mata kuɗi a ƙarƙashin filo da takardar saki, sai ya tafi abinsa. Ta taso ta dawo, 3 4 weeks later aka confirm cewa tana da ciki. Aka je asibiti, bakin ciki, uban ya ce a zubar da cikin. Bakin ciki da suka tashi suka je gidan shi a je a duba, sai aka ce nan ne gidan Alhaji wani? Eh, to dan Allah ya aure wacce kuma ya sake ta, kuma mun tabbatar da cewa yanzu tana da ciki, ya kenan? Alhaji wane, eh, anya wannan kuke faɗa? Suka fito da hotunan aure suka nuna musu, mijinsu ne. Ya ya fito, ya ya fito, ya ya ka fito fa, sai gashi nan wuri wuri. Aka zo suka je suka zubar da ciki. Kin gani da ta ya gwada can ta ce ba za ta aure shi ba da.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ‘Yan uwana musulmi masu kallo na da saurare na a daidai wannan lokaci, barkanmu da wannan lokaci. Na san jama'a da dama sun fahimci inda wannan bidiyo ya dosa. Kuma na samu wannan bidiyo na ce to ya kamata in ƙarin bayani zuwa ga ‘yan uwa mata, duk da kasancewa wannan yana daga cikin ayyukan da muka lizimta ma kanmu, shine duk abin da za mu ga zai cutar da al'ummar musulmi ko yana kan cutarwa, mu ƙoƙari mu haska ma al'umma. Domin Allah subhanahu wataala yana faɗi cikin Qur'ani yana cewa lalle waɗanda suka ɓoye abin da muka sauka na littafi bayan mun bayyana shi ga mutane, Allah ya ce suka ɓoye shi na shari'a, Allah ya ce wa'innan Allah ya tsine musu kuma masu tsinuwa na tsine musu. To a taƙaice wannan bidiyo da wannan abin da ya shafi zuwa wajen boka, a misali biyu kawai zan bayar sai ya zamana cewa shine zai fito da abin da nake so in haska mana. Da yawa mata yanzu sun halaka ta fuskan bibiyan bokaye. Wannan shine zai ƙara tabbatar maka da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi yake cewa ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijali min nisa. Ban bar wata fitina baya ta ba wata tafi cutar da maza, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar mata. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa farkon fitinan Banu Isra'ila ya kasance akan mata ne. To a taƙaice lamari na abin da ya shafi mata sai addu'a. Shi yasa a koda yaushe za ka ga malaman sunna a ko ta ko ina za ka ga suna yawan faɗakarwa a tashi a karantar da mata, mata su tashi su yi karatu. Kamar da Shehu Dan Fodiyo yana daga cikin wanda ya assasa karantar da matan aure, duk da kasancewa akwai malaman da suke inkarin haka ba tare da dalili ko hujja ba. Duk da Sheikh Dan Fodiyo ya samu suka ta wasu ɓangare mabambanta dangane da da'awar da ya fito da ita na karantar da mata. A shi yasa za ga malamanmu na sunna sun san illar da mata za su faɗa in ba su samu karatu ba, yasa suke forming wato ainihin islamiyya ta mata a kowane wurare. Za ka samu duk malami yana karantarwa zai wahala bai da makarantarsa na mata. Abin da nake so in ja hankali game da masu zuwa wajen boka da masu zuwa bokaye su zina da su, wannan abin ya zama ruwan dare kuma ba bakon abu ba ne a yanzu, an sani kuma haka ke faruwa. Da yawa bokaye sun mai da mata yanzu jakuna, sun mai da su bayansu, sun mai da su kawai ga su nan dai ka rasa da me zaka wannan nashi. Ke mace ki je ki samu wani boka saboda ƙarancin tunani, kamar yadda manzo Allah yake cewa ban taɓa ganin wata halitta wacce take naqisatul aqli, naqisatul aqli, naqisatud din, wacce take mai naƙasan hankali da addini kamar mace ba. Wannan fa yana daga cikin dalilin da Annabi ya ce na ga mafi yawan wa'inda suke shiga wuta mata ne. Wasu ana faɗin wannan hadisin sai su ta mamaki, mata mu ba a san mu kaza kaza. A'a, saboda yadda Annabi ya faɗa kenan. To abubuwan kana ganin shi practically a rayuwa. Ba ma da wasu zuwa wajen boka ba, zan ba ku misali ƙwaya ɗaya wanda Imamu bin Kasir ya kawo shi a cikin tafsirinsa mujalladi na 1 ƙarƙashin ayar da ke cikin suratul Baqara, wa taba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. A ƙarƙashin wannan ayar ya kawo wata kissar wata mata bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba da jimawa ba sosai. A daidai wannan lokaci matan nan bata san ma manzo Allah ya rasu ba, ta taho da sauri ta zo garin Madina tana bincike dan Allah ina manzon Allah yake. Sai aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Ta dora hannu aka tana salati tana sallallami, manzon Allah ya rasu, yanzu wa zai iya solving din wannan problem din nawa? Sai aka ce to wani irin problem ne? Ta karanto musu. Sai aka ce ki je wajen Ummul mu'minina Nana Aisha radiyallahu anha, matan manzon Allah, me yiwuwa zaki iya samun mafita a wajenta.
Yana nan a cikin mujalladi na 1 na tafsirin Ibn Kasir. A daidai wannan lokaci matan ta tafi wajen wato ainihin Nana Aisha. Ta karanto mata labari, ta ce mijinta ya yi balaguro ne ya fita. Tun da ya tafi bai dawo ba, kuma tana buƙatar mijinta ya dawo. Shine wata ta bata shawara kan cewa in tana so mijinta ya dawo ta biyo ta, za ta bata laƙani da wani abu da wanda ake cewa laƙani a rayuwa da mafita. Matan nan ta ce ba komai. Shikenan tana zuwa, tsohuwan nan ta ce a ta zo da wato ainihin karnuka guda biyu baƙaƙe, ta ce hau ɗaya, ta hau, ita ma ta hau, karnukan nan suke gudu da su. Kamar yadda Ibn Kasir ya kawo kissa, yake cewa ba su aje su a ko ina ba sai a ƙofar Babila. A ƙofar Babila aka je aka tadda wasu karti-kartin bokaye, aka kaddamar da ita zuwa gare su. Sai suke wato ainihin bokayen suke ce mata, irji'i nahnu fitnatun fala takfuri, wato ki koma, mu fitina ne, kar ka kafirce ma Allah. Ta ki komawa, ta suka ƙara faɗin mata haka. A daidai wannan lokaci sai suka ce mata, je ki wajen wancan tulun, kina ganin? Ta ce ta gani. Ki je ki fitsari a ciki sannan ki dawo. Sai ta je ta leƙa tulun, sai ta tsorata, ta ƙi yin fitsarin. Tana dawowa zuwa gare su sai suka ce, kin yi fitsari? Ta ce eh na yi. Sai suka ce me kika gani? Ta ce ban ga komai ba. Ta ce, suka ce ƙarya kike yi, inda kin yi fitsarin za ki ga wani abu, baki yi ba, ki washe je ki. Karo na biyu ta sake komawa, tana zuwa ta sake kallon tulun, ta tsorata ta dawo. Suka ce kin yi fitsarin? Ta ce eh ta yi. Sai suka ce me kika gani? Ta ce ban ga komai ba. Suka ce ƙarya ne, inda kin yi fitsarin za ki ga wani abu. A daidai wannan lokaci sai ta sake komawa karo na uku, sai ta yi fitsarin. Tana fitsarin sai ta dawo. Sai suka ce kin yi fitsarin? Ta ce eh na yi. Ta ce, sai suka ce me kika gani? Ta ce na ga wani abu kaman mahayin doki haka, fari, yayi sama kaman haske, yayi sama ya bace. Sai wannan mutanen suka ce wannan shine imaninki, wannan shine imaninki, imaninki ya riga ya fita, yanzu za mu iya miki aiki tunda imaninki ya fita. A daidai wannan lokaci shine suka bata ayyuka da wani auduga da waye-waye da wasu surkulle. Duk abin da ta ce ya kasance sai ya kasance. In ta ce tsiro ya tsiro zai tsiro, in ta ce bushe zai bushe. Abin sai ya zama mata kaman bala'i. Shine ta zo tana neman mafita domin samun mafita, don ta san ta yi ma Allah laifi. Take gaya ma Nana Aisha, Nana Aisha ta ce manzon Allah ya rasu, shine zai iya baki fatawar yadda ya kamata. A taƙaice dai kissan abin da yake nuna mana, wato ba za ki je wajen boka ki miƙa wuya ba sai imanin ki ya fita, sai kin aje imanin ki a gefe. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ata kahiran wa saddaqa bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Lalle duk wanda ya je wajen boka ya yadda da abin da boka ya faɗa, hakika ya kafirce ma abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abin da aka sauka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Alqur'ani. So da dama wani lokaci bukatun da muke nema wajen Allah, watakila ma fatahin wato ya kusa zuwa, nasarar ta kusa zuwa, daidai lokacin da buɗin ya kusa zuwa kuma sai ki karkace. Da buɗin ya zo sai ki tsammanin boka ne, alhali Allah ne ya tsara abin shi a haka. Zan ba ku misali guda ɗaya akan haka. Akwai wata mata da ta taɓa kira na, yake cewa malam wallahi na yi ga wani abin mamaki a rayuwa, abin da kuke faɗa mana dangane da cewa mu tsaya ma Allah gaskiya ne. Na ce me ya faru? Ta ce abin da ya faru malam shine na daɗe ina neman haihuwa ban samu haihuwa ba. Mutane suka dinga bani shawara akwai wani boka in je wajensa, aikinsa kamar yankan wuƙa ne, in dai na je zan samu mafita dangane da abin da nake nema na haihuwa. A daidai wannan lokaci na ji kamar in je kamar kar in je. Na yi ta delay, suna ta zuga, na yi ta delay ban je ba. Malami ta ce ranan da na shirya zan tafi wajen wannan mutumi, ranan da na shirya zan tafi in je ya min aiki, ranan na har na shirya zan fita sai na fasa. Kawai na ce kai bar lamarin nan zuwa ga Allah. Ta ce ina barin wannan lamarin malam, a satin Allah ya bani cikin kuma ban je wajen bokan ba. Na ce Allahu akbar. Idan da kin je abin a cikin satin kika samu ciki, ba za ki taɓa yadda Allah ya baki ba, bokan ne baki. So da dama Allah ya tsara abinsa, Allah ya tsara abinsa, Allah ya tsara abinsa, mutum kuma sai ya zo ya kauce hanya a daidai lokacin. Allah ya ga dama ka je ka yi shirman, shikenan kuma yayi, shikenan imanin ka ya watse. Allah ya ga dama hakan ya faru, ka je ka yi shirman kuma Allah ya sa yayi, saboda ana so a kama ka, ana so a kama ka, wallahi ana so a kama ka ne. Shi yasa Allah yana talala ne, yana talala ne. Eh, zarni wa man yukazzib bi hadzal hadith sanastajriduhum min haythu la ya'lamuna umli lahum inna kaydi matin. Wannan duka yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu kiyaye. Zaki sai da lahiranki ne ki sai duniya. Kuɗi kike so, wai kina so ki arziki. Eh, kina so ki arziki, kina so ki samu wai walwala a rayuwa. Ya za hakan ya yiwu bayan Allah ya riga ya tsara rayuwa? Inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Ku tsaya ku bi Allah, ka ku sai da duniyar ku lahirar ku, ku sai duniya, duniyar da kankar karkarinta duk abin da kuke tunani za ka yi akan abin da za ka ji daɗin duniya bai wuce abin da za ka cifa da abin da za ka saka.
Shikenan daɗin duniya, shikenan sai kwanciya da mata ko kuma ki kwanta da maza. Shikenan fa daɗin duniyan, daga nan babu wata abu in ba bin Allah ka samu sassauci ba. Saboda haka mata masu zuwa wajen bokaye, ku ji tsoron Allah, ku daina. Alaƙa ku da Allah zai lalace. Wallahi Allah ya faɗa cikin Qur'ani ke cewa wala qad uhiya ilayka wa ilal ladzina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Wannan fa gargaɗi ne Allah yake manzan Allah, amma da al'umma sai yake cewa in ka yi shirka za mu lalata aikinka. Saboda haka wannan yana daga cikin masifar da ta faɗa mana yau, boka yana zina da mata. Ki je boka ya kwanta da ki, wai ya za a ɗiba mani? In ban da shiririta da wulakanci, ki je boka ya kwanta da ke, wai za a ɗiba mani ki a miki aiki. Ke daga jin wannan kin san renin wayo ne, yana so ko ya ci ladanki ne. Eh, ladanki ko yake so ya ci. Wallahi ya ganki kyakkyawa yar dumur dumur da ke, a'a, ba za ki zo ya miki magani haka kawai ba. Maganin bai da alaka da maniyin ki, ganin dama ne kawai saboda ya kwana da ki. Wannan yana daga cikin abin da mata suka jefa kansu. Kowa yanzu da abin da zai yi sai ya je wajen boka ya duba mashi, in kasuwanci za a yi, in waye waye za a yi. Wallahi ku ji tsoron Allah. Wannan muna gaya muku ne a nan duniya. Wallahi fasatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Ina gaya muku sai kun tuna abin nan da muke gaya muku cewa ba wata za ta je lahira ta ce wai ba a mata wa'azi ba. Duk wanda ta je lahira sai fa Allah ya tambaya. Allah ya tambaya: wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumra hatta iza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum. Manzanni ba su zo daga gare ku ba suna karantar da ku ayoyin mu? Ba a samu haka ba? Amsan da za ku bayar ita ce eh, ba wanda bai muku wa'azi ba. Kuka yi uwar shegu. Yau kuma da malaman ma ɗan iska wanda suke zaune gari banza, yau har zuwa ake a ce wata ma har rubutu ta yi a social media wa wannan tsinannen wa'azin. Duk ga sunan abubuwa da kana gani kawai na tashin hankali da ƙoƙarin kawo firgici cikin al'umma da alaman tashin kiyama duk ya bayyana. Allah ya kyauta, Allah ya tsare mu, ya mana tawfiki, ya kuma tsare kuma a tashi a karatu. Rashin karatu shi yake kawo wannan musiba. Inda kun karatu ba za ku yi ba. Wallahi kowace mace ta tashi ta shiga makaranta. A unguwanku akwai makarantun islamiyya, ku riƙa zuwa. Ba zai yiwu ki zauna da jahilci ba ki ga daidai. Wallahi ku riƙa zuwa makaranta, ku riƙa zuwa makaranta mata. Ke budurwa ce, ki shiga makaranta. Mata aure ce ki kake zauna da jahilci. Wallahi in ba haka ba guguwar kafirci da wato shirka sai ta ɗebe ki. Allah ya kyauta.